Dodon Kogi, babi na ɗaya, Shikayar Kogin Maliya. A wani ƙauye mai suna Maliya, wanda ke a bakin wani babbar kogi, mutane sun rayu cikin zaman lafiya tsawon shekaru. Amma shekaru da suka gabata, wani gagarumin sarki mai ƙarfi daga ƙasar Gajimare ya fara tsarawa don mamaye ƙasar kogin Maliya da sauran ƙauyukan da ke kewaye. Sarki Gajimare yana da mayaƙa da aka san su da dabarun yaƙi na ƙetare, kuma yana amfani da tsafi don samun nasara a fagen daga. Yawan ƙasar Gajimare da ƙarfin mayaƙansu sun sanya ƙauyen Maliya cikin tsoro. Ɗangoshi, wani matashi mai ƙarfin hali, shi ne jagoran mayaƙan ƙauyen. An haifi Ɗangoshi cikin dangin mayaƙa, kuma mahaifinsa, wanda ya mutu a wani yaƙi mai tsawo, ya kasance jagora mai ƙima, duk da kasancewarsa matashi. Ɗangoshi yana da basira wajen tsara dabarun yaƙi, kuma yana da ƙwarjininsa a ƙauyen. A cikin Maliya, zaman lafiya ya kasance tsawon shekaru masu yawa, kuma mutane sun rayu cikin farin ciki da albarka. Zainabu, wata matashiya mai ƙarfin hali, tana tare da Ɗangoshi tun tana ƙaramar yarinya. Duk da cewa ba ta da ra'ayin shiga harkar mayaƙa, ta ƙware wajen gudanar da ayyuka a gida da tattalin arzikin ƙauyen. Ita ce ƙwararriya wajen noma shinkafa da kayan lambu, kuma mutane suna girmama ta saboda basirarta da hankali wajen gudanar da rayuwar yau da kullum. Zainabu tana da alaƙa ta musamman da Ɗangoshi, amma ba su taɓa bayyanawa a fili cewa suna son juna ba. Sai dai bayan rahoton da aka samu cewa Sarki Gajimare yana shirin kai hari, zaman lafiyar ƙauyen ya fara dusashewa. Jama'a sun fara jin damuwa, yayin da Zainabu da sauran matasa suka yi taron ganin yadda za su kare ƙauyensu. Ɗangoshi ya fara tattara mayaƙan ƙauyen don koyar da su dabarun yaƙi. Sun shirya kayan yaƙi da suka haɗa da kibiya da baka, takubba da kuma garkuwoyin kariya. Sani Gimba, wani tsohon soja da ya tsufa amma har yanzu yana da ƙarfin zuciya, ya zama mai taimakon Ɗangoshi wajen koyar da mayaƙa dabaru masu tsauri. Sani Gimba shi ne mutumin da ya koya wa Ɗangoshi duk dabarun da mahaifinsa ya bar masa. Sun shirya tsaf don tunkarar mayaƙan Sarki Gajimare. Amma wani babban matsala ya taso, kogin Maliya da ke kewaye da ƙauyen shi ne ke ba su kariya. Amma yana kusa zama hanyar shiga mai wahala idan abokan gaba sun zo daga can. Sarki Gajimare ya gano wannan, kuma yana da niyyar amfani da kogi don shiga ƙauyen ba tare da samun matsala ba. Wata rana, cikin dare mayaƙan Sarki Gajimare sun fara tunkarar ƙauyen daga gabas, inda suka ƙetare kogin Maliya. Sai dai ba su san cewa Ɗangoshi da mayaƙansa sun rigaya sun shirya musu tarko ba. A yayin da suka shiga cikin kogin, Ɗangoshi ya ba da umarnin buɗe wuta da kibiyoyi, harbin kibiyoyi da ƙarar mayaƙan yaƙin sun cika sararin dare. Sani Gimba, duk da tsufarsa, yana tsaye a gaba yana jefa takobi ga abokan gaba. Zainabu ta kasance a bayan gida tare da sauran mata suna tattara kayan abinci da ruwa don mayaƙan su sami ƙarfi. Bayan an sha faɗa, Sarki Gajimare bai yarda da faɗuwa ba, duk da cewa sun yi asara mai yawa. Ya sake shirya wata muguwar dabarar kai hari. Wannan karon ya yanke shawarar amfani da tsafi da muguwar dabara don mamaye ƙasar Maliya. Amma Ɗangoshi bai damu ba, yana da tabbacin cewa mutanensa za su iya shawo kan kowace irin barazana muddin sun kasance a tare. Sai dai a yayin da aka fara shirin yaƙin, wani gagarumin abu ya fara bayyana wanda zai jefa ƙasar Maliya cikin babbar hatsari.
Barka da zuwa wannan tasha tamu ta African Story, wadda muke karanto muku labaran littattafai da kuma tatsuniyoyi wanda suka shafi al'adun Afirka da kuma sauran abubuwan da suka shafi Afirka. Muna yi muku marhabin ya zuwa sabon littafin da muka fara mai suna Asiri.